Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bar ma zuciyata kashi na 16.
Ka samu mai kawarwa.
Dije da ke a lulluɓe a zuciyar ta ce, "Yarinya, za ki san kin raba ni da mai lami ɗona. Wallahi wai kenan har Dije, har ni Dije wai za ki yi wa wannan yankan ƙaunar saboda wata mugunta taki ta daban ko? To zan koya maki hankali kuwa. Na ga kamar sabis ɗin kanki ma ya tafi yawo." Tana kaiwa nan ka a zancen nata ta yi murmushin mugunta. Ji ta kawai an yaye mata hular alkyabbarta. Lokaci ɗaya Gimbiya Naja'atu da 'yan uwan nata kam suka ji wani dam saboda ganin irin haɗuwar da Dije ta yi. Murmushi Dije ta yi tare da cewa, "Sannu anti, au har kun iso?" Gimbiya Naja'atu da har ta ma tafi duniyar tunani ce ta yi murmushi tare kuma da cewa, "Eh, mun iso Dije, dama wakiltar honi na buɗe maki fuskarki." Da gaban Dije ya ce a zuciyarta ta ce, "Kin ji shegiya, honin ubanta ma ni za ta yi iskanci, wai wani honi hono mata karewar honi ɗin." Jin Dije ta yi shiru ne ya sa Gimbiya Naja'atu ƙara matsawa kusa da ita ɗin ta ce, "Ya kika ga wannan wasan yarinya? Za ki san ni ne wallahi, za kuma mu gauraya ni." Ta ƙarasa tare da ɗaga wa Dije gira. Murmushi Dijen ta yi tare da cewa, "Za ki jawabi ne yarinya, wallahi sai kin kwammace baki san Dijen Inno ba. Wallahi a duniyar nan ni za ki yi wa wannan abun?" Ta ƙarashe da murmushin mugunta. Sosai maganar Dije ta ba Gimbiya Naja'atu tsoro, amma saboda zafin kishi ya sa ta yi kamar ma bata ji tsoron nata ba. Wai ga ta yi tare da kuma yi wa kuyangar nan mai kuma riƙe da kit ɗin da kuma za ta bata gift alamar da ta kuma zo nan ta je kuma amsar kit ɗin ta yi tare da kuma miƙa wa Dije ta ce, "Gashi nan 'yar gidan matsiyata, dama don su kuka auri mijina, to gashi nan." Murmushi Dije ta yi tare da cewa, "Duk zaki bayani wallahi sai na baki mamaki wallahi." Mama ce ta yi murmushin jin daɗi ta ce, Me kuma ya da ƙanwa ake cewa ne mu ba a saka mu ba, ko da yake dai kun fi kusa, kar dai na ji kunya." Wai ga Naja'atu ta ce, "Mamma, hira kawai muke yi da ƙanwartawa, ga gift ɗina nan ba yawa, a yi haƙuri." Murmushi Dije ta yi tare da cewa, "Ai ba komai anti, na gode ma hakan ɗin." "Ba komai ƙanwata." Nan Dije ta bawa baby Aisha da ke kusa da ita ta miƙa mamma gift ɗin sosai a mamma ta ji daɗin abin nan. Su suka yi ta kuma hira suna nan a zaune ɗin aka kira sallar magariba. Nan kowace ta tashi ta tafi don bayan sallar isha'i za a yi tafi walima. Su Gimbiya Naja'atu na komawa ɗaki fat ɗin anti Amina ta ce, "Gaskiya sai kin shirya da gaske domin wannan kishiyar taki tsaf za ta ƙwace maki Abdulahad. Ai na ma ɗauka gaja ce. Sai na gama ashe classy sosai, kai dole Naja'atu ma ki yi kisa domin na ga alamar mamma ma na yin ta sosai wallahi." "Eh wallahi anti Amina, dama abin da nake faɗa muku kenan, yarinyar nan fa akwai shegen kyau kamar aljana, kuma ko me ta yi kyau ma yake mata, dole na tashi tsaye wallahi." Nan suka yi ta kuma ƙara ɗora ta akan yadda kuma za ta addabi Dije, sannan kuma suka wuce suka yi sallama, sannan kuma suka shiga wanka don shiri sosai za su yi kuma na walimai. Dije na hango ta fitowa daga wanka ɗaure da towel da kuma ƙarami a hannunta, tana goge lawatacciyar sumar kanta da ta ɗan jiƙe, nan ta kuma wuce gaban madubin ta shafa mayukanta. Tana gamawa ta nufi gurin masu yi mata kwalliya ɗin, wanda kuma already ma an riga da an gama yi wa baby Aisha da Hinde tasu kuma. Nan masu kwalliya kam suka shiga tsara mata kwalliya, sai da suka gama ne tsaf sannan kam suka ɗauko wata ɗan suka ɗauko wani ɗan kiyar giz okay, wata ɗan ƙarerriyar gizna brown suka saka mata, sannan kuma aka saka mata sarƙa da ɗan kunne da kuma mamma ta bayar a sa mata ɗin na ɗanyen gold, wanda sarƙar kuma har da ta ƙafa, ba ƙaramin kuma kyau ta ƙara yi mata ba. Sannan kuma aka ɗauko wata alkyabbar mai tsadar gaske aka kuma saka mata, faratas da ita mai kuma adon golden. Nan ta kuma fito kamar dai wata sarauniya, ta yi kyau. Nan kuyangin daga gama yi mata kwalliya suka kuma kewaye ta suka fara tafiya don zuwa ganin gurin walima. Sarki Abdulahad na hango ya ci ado sosai, ya yi kyau har ya gaji da haɗuwa ma cikin tawagarsa wadda kuma za ta yi masa rakiya zuwa gurin walima. Yana isa ya hangi Gimbiya Naja'atu a zaune an ci gayu, An gaji nan fada kam suka yi masa rakiya har ya zauna nan kowa kam na gurin ya yi shiru ana dauraren sauraron zuwan amarya. Jin ƙarar sarƙar ƙafar ta ne suka yi tana kuma tahowa. Jakadiya riƙe da hannun nata ɗaya, hannun kuma Baby Aisha. Sarki Abdulahad ne ya kuma kalli inda kuma yake jiyo ƙarar ji ya kuma ya kasa ma ɗauke ido a kanta. Da ta yi tafiya ɗaya sai ka ji fadawa na cewa, "An gaishe ki giwar amale, Allah ya ƙara miki lafiya sarauniyar mata." Kirari kala-kala kam shi ko Abdulahad ji yayi ba zato ya ji wani irin murmushi ya subuce masa. Ba wanda kuma ya lura, gani ya ma kamar ba Khadijan da ake bata ji ɗin nan bace ba. A zuciyarsa ko ƙara godiya yake ga Allah da ya kuma mallaka masa farin cikinsa. Khadija yana kuma wannan tunanin ne kuma har ya ƙarasa inda yake, aka kuma zaunar da ita gefen damarsa, ita kuma Naja'atu na gefen hagu. Ba zato kawai jin ƙamshinta ya a kusa da shi, mazgewa ya tare da kuma ƙara shan kunu. Na aka fara gudanar da walima bayan an gama wa'azi, aka ci aka sha, nan kuma na hango fans ɗin Na Barwa Zuciyata ana ta kaiwa baka kuma baka baki kau har kunne magana kam koda ba sa kuma koda iya magana ma. Ko da aka tashi kowa ya watse, DJ fat ɗinsu ta nufa, ita da kuma bebinta da kuma Hinde, nan suka yi wanka suka kwanta bacci. Bangaren Sarki Abdulahad ma hakan ce ta kasance saboda gajiyar kujiba kujiba ta sa ma ana kuma tashi da aka yi masa rakiya ya shiga sabuwar turakarsa. Yana zuwa ya rage kayan jikinsa ya shiga wanka, yana fitowa ya yi shirin bacci ya kwanta. Nan da nan kan wani bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Asuba ta gari. Ƙarfe 10 na safiya washe gari kam su Dije na hango zaune ita da Gimbiya Naja'atu gaban sarki mai murabus, yana ta musu nasiha akan su zauna lafiya da junansu. Sai da ya gama ya musu nasiha, sannan kuma mamma ta yi musu tata, sannan kuma suka tashi suka tafi kowace da abin da take sakawa a ranta game da 'yar uwar tata. Wunin ranar Dije da Baby Aisha suna a tare abinka da uwa da diyarta, ga kuma Hinde a gefensu. Wuraren la'asar kuma su Sarki Abdulahad ɗin suka fara hawa, sai guraren ƙarfe 6:30 suka dawo gida. Suna dawowa kawai suka wuce masallaci suka yi sallah, sannan kuma suka yi Abdulahad rakiya ya shiga turakarsa, sannan kowa ya tafi don shiryawa zuwa dan kuma tafiya gurin dinner. Yana shiga ya wuce tanƙamemen bedroom ɗinsa wanda yake kuma gari guda ne, ya hau ya rage kayan jikinsa tas, sannan ka ya ɗaura towel ya nufi toilet ɗin yana sakin wani uban murmushi. Lallai ni kam Mama Hanifa na ce lallai Crown Prince ko smiling ɗin nan na menene abu ake ta buga oho. Kuma ɓangaren Gimbiya Naja'atu ita kuma shiri suka yi sosai na ban mamaki. Ita fa a lallai so take wai a gurin dinner nan a rasa wace ce amarya a ciki ita da DJ. Sosai aka kautsara mata make up mai make up, sannan kuma ta ɗauko wani shegen material baƙi da adon stone silver ce silver ne. Sai ɗaukar ido yake yi ta sa inda kuma masu yi mata kwalliya ɗin suka kashe mata ɗauri da head ɗin kayan ta kuma hatta na fashion ɗin jewelries ɗin da ta saka kalar silver ne, ga kuma wani cokararren high heels da ta saka. Ni da na ganta ma sai na ga mata yi masifar kyau sosai. Nan fa 'yan uwan nata suka shiga kuma yi mata hotuna, sai da hotunan nasu, sannan suka gama hotunan nasu suka tafi suka kuma shiga motocin da za su kai su gurin dinner suka tafi. DJ na gani tana kuma sallar isha'i, tana idarwa ta tafi ta zauna inda kuma za su yi mata make up ne suka fara tsara mata, inda wasu kuma suka shiga yi wa Baby Aisha da Hinde. Ana gama masu wata kuma kuyanga ta shigo, hannunta riƙe da kuma wani box, ta ce, "Ranki ya daɗe, gashi in ji Fulani ta ce kayan da za ku saka ni." Wani uban daɗi ne ya lulluɓe Dije jin wai sunan da wannan kuyanga ta kira ta da shi. Ta ce, "To, aje nan." Nan ta aji ana kuma gama masu makeup ɗin. Masu makeup ɗin kuma suka kuma buɗe akwatin suka fito da wata haɗaɗɗiyar gown farasol mai kuma adon stone red da kuma ashoke red da kuma purse ɗinta, high heels ɗinta su ma duka red. Baby Aisha ita kuwa komai white ne and golden, sai kuma Hinde kuma komai white and sky blue ne. Nan Dije sai da ta fara saka Baby Aisha sannan Ta saka nata. Suna gamawa aka shiga tsara masu ɗaurin ɗankwali. Ana kuma gamawa suka miƙe suka fara tafiya. Inda masu yi mata suka kuma shiga bin su a baya, suna kuma fita suka kicibis da ƙanwar mamma Hajiya Sa'adatu ta zo tafiya da amarya motar ango. Nan ta kama hannun Dije, inda kuma ta nuna wa Hinde wata motar ta ce ta shiga, su kuma suka yi gaba. Gaban wata haɗaɗɗiyar G class na ga sun kuma tsaya, wani bafade ne ya buɗe musu. Hajiya Sa'adatu ta shigar da ita, inda kuma ta buɗe mazaunin direba ta saka Baby Aisha. A nan ta juya ita ma ta tafi. Daddaɗan ƙamshinta ne ya kuma bugi hancinsa. Limshe ido ya buɗe su a kanta, a zuciyarsa kuma ya ce, "Tsarki ya tabbata ga shugaban wannan kyakkyawar halittar. Allah na gode maka da ka mallaka min wannan sarauniyar matan." Dije da ke kuma zaune a jikinta ta ji ita ɗin yake kallo. Ɗagowa ta yi ta saci kallonsa karaf, idanunsa ya sarƙe cikin na juna. Murmushi ya sakar mata, ita kuma ta yi ƙasa da kanta tare da cewa, "Ina yini yaya?" Wani murmushin ya ƙara yi tare da cewa, "Lafiya ƙalau matar yaya, ya kike da bebinki kuma?" Rufe hannunta, okay, riƙe hannunta ta yi. Rufe hannunta ta yi alamar kunya. Ta ce, "Yaya, kana fa bani kunya fa." Dariya ya tare da cewa, "Allah matar yaya, to ni dai ki cire wannan hannun, karki kuma ɓata min kwalliyar." Dariya jin daɗi Dije ta yi, shi ma ɗin kuma ita yayi. Direba kau da ke tuƙi ba ƙaramin mamakin sarkin nasu yake ba. Da ya ga yana dariya, shi da ma ya saba ganin nasa rai a haɗe. Kullum suna wannan magana suka iso bakin hall ɗin da za a yi dinner ɗin. Buɗe masa aka yi, inda kuma shi kuma ya zagaya ya buɗe mata tare da miƙa mata hannu a hankali. Ta miƙa masa nata suka fara tafiya. Inda Baby Aisha tana gaban su, kallon suit ɗin da ke jikin Abdulahad Dije ɗin ta yi tare da cewa, "Au au ma kalar kayana ka sa kai ma red." Murmushi ya tare da kashe mata ido ɗaya. Saurin kauda kai Dije ɗin ta yi ta fara kuma tafiyarta. Da sauri ya bi ta tare da saƙala hannunsa a jikin nata suka fara tafiya. Inda Dije ya saki ya fara tafiya, inda Dijen ya saki wata irin Master KG skeleton move, inda wasu red ɗin kuma flowers ke zubowa ta saman nasu, bayan kuma su kuma ƙawayen Dije ne kuma na school ɗinta, wanda kuma har wanda bata magaye ta ba sai da suka zo bikin. Tun daga nesa Naja'atu ɗin ta kalle su, gabanta ya ce daren dam. Ta kalli ƙawarta Jamila da ta zo dinner ta ce, "Kalli kwalliyar yarinyar nan, wai me ya sanya ita duk abin da ta yi kyau yake mata? Ki duba fa ki gani, saboda munafinci irin na namiji shine yasa kaya colours irin nata, amma ni ya ƙi faɗa min. Ni fa wallahi in dai na ganni kusa da ita sai in gama kamar ban yi kwalliya ba, haka nake gani na wallahi." Dariya Jamila ta yi tare da cewa, "Ki rabu da su, ke dai kawai ki kama Allah duk ki kuma ya da wani kishi a gefe, ku zauna lafiya, in ba haka ba kam za ki sha wahala wallahi." Wata uwa harara Gimbiya Naja'atu ta watsa wa ƙawar tata, wadda ta sa ta kuma yin shiru da bakinta. Za ta yi magana kenan MC nawa ango da amarya barka da isowa. Nan su Dije kam aka shiga aka wani harɗe, kowa na ganin na gurin sun burge shi, sai dai kuma maƙiya. Na aka fara gudanar da shagalin a tsare, inda kuma aka zo gurin yanka kek ɗin, wanda kuma Lamiɗo ne ya yi odar shi. Ya turo kek ɗin har gabansu. Nan suka kuma haɗa hannuwansu suka yanka a tare. Sannan Abdulahad ya yanki kaɗan ya saka mata a bakinsa, ya kuma fara taunawa, sannan kuma ta jawo Dije, sannan ya jawo Dijen jikinsa, ya kama mata waist ɗinta da kuma hannunsa, sannan ya haɗa bakinsu da nata ya saka mata kek ɗin a baki. Ya saka mata kek ɗin. Tafi aka ɗauka don ganin kuma abin da Abdulahad ɗin ya yi. Sannan MC ɗin ya umarci da ta bashi kaɗan ta yanka ta saka masa a baki, saboda wata irin kunya da ta ji ta kuma yayyaɓe ta. Suna gamawa ta ga kuma an kashe wutar gurin. Can sai ga wani ƙayataccen haske ya bayyana mai colours, ganin Dije kuma da Abdulahad ne a tsakiyar hasken nan. Naga kuma Abdulahad ya waiga mata baya, sai kuma na ga kuma ya waigo ya fara yi mata waƙa kamar a haka, inda kuma da damuwa oke inda damuwa amma na barwa zuciya komai zan yi sai dai ke na baiwa sirrin zuciyata. Yana kiɗa da jitarsa a hannunsa, sai kuma na ga yayi kneel down tare da miƙa mata hannu. Ba musu ta basa. Nan na ga Ya zaro wani ɗan ƙaramin kit ya buɗe sa, ya saka mata haɗaɗɗen zoben diamond a hannunta na tsakiya, sannan ya miƙe tare da kuma saƙala hannunsa a waist ɗinta, inda kuma na ga wasu fararen wuta ne suka bayyana a kusurwa huɗun da suke a nan, suka fara kuma wata irin rawa mai ƙayatarwa. Gimbiya Naja'atu ko tun da ta ga abin da ke faruwa ta zame ta yi tafiyar ta gida, cike kuma da takaicin su Dije ɗin. Nan fa aka yi ta musu barin kuɗi, kowa sai da suka gama suka kuma koma suka zauna, sannan kuma aka ci gaba da shagali. Wuraren 10 aka tashi, inda kuma suka koma gida. Suna isa Dije ta fita ta kama hannun Baby Aisha suka nufi part ɗin Mamma. Suna zuwa kam Mamma dama jira take yi su dawo. Nan kuyangi suka shiga haɗa mata ruwan wanka wanda ya sha kayan haɗi sosai, ba ma abin da yake sai ƙamshin ƙamshi. Nan Dije ta shagwaɓe fuskan ta shiga ta yi wanka, tana kuma gamawa ta fito ta tarar da wasu kuyangin masu kuma shirya ta. Nan suka shiga shirya ta, inda kuma suka ɗauko mata haɗaɗɗiyar rigar baccinta wadda kuma da ita ce da babu duk ɗaya. Suka saka mata da ƙyar dai Dije ɗin ta saka, sannan kuma aka ɗora mata wata haɗaɗɗiyar alkyabba akan kayan nata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.